Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Ƙare Kukanka na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Littafin Ƙare Kukanka, littafi na ɗaya. Kasuwa ce makekiya mai girman gaske, duk inda mutum ya hanga, gabas da yamma, kudu da arewa, sai dai kaga mutane fululu suna tafiyar da harkokin kasuwancinsu. A ko'ina an zuba haja, ana siye da siyarwa, tamkar mutanen duniya ne suka taru a kasuwar. Babu irin kayan da babu a cikin wannan kasuwar, walau wanda ya shafi abinci, sutura, kayan amfani na yau da kullum, da kuma ƙananun dabbobin daji, kai har da ma manyan dabbobi waɗanda aka killace su a cikin keji ana siyar da su. A wani lokaci sakaliyar safiya ce, mutane suna matuƙar jin daɗin yanayin da ake ciki na lumshe, tamkar akwai hadari, amma ba hadari ba ne. Ƙoƙarin kowa ya kammala cinikinsa kafin lokaci ya yi nisa rana ta take, duk da cewa rana ba ta hana komai ba. Saboda ita kanta wannan rana ta yau rana ce ta musamman a birnin Hindu, domin rana ce ta bikin cin kasuwar garin wanda aka saba yi a duk ƙarshen shekara. Ana cikin wani hali ne aka hango Gimbiya Ramlatul Auliya, 'yar sarkin garin, ta ratso cikin kasuwa, dakaru da kuyangai na take mata baya. Gimbiya Ramlatul Auliya ta kasance tsaleliyar budurwa ta gaban kwatance ko gaban bayanin mai bayani. A kwatance ba za ta kwatantu ba, domin tsananin kyawunta ya wuce hasashen mai hasashe. Ramlatul Auliya ta ci gaba da tafiya tana sanye da doguwar riga mai launin ruwan ɗorawa. Saboda mulki bata yadda ta taka ƙasa ba. Wasu ƙarti ne biyu suke shimfiɗar da dardumai dogaye guda biyu gabanta. Kafin ta gama taka ta farko sun shimfiɗa ta biyu a gabanta. Duk inda ta gifta sai dai kaga maza na binta da kallo cikin ɗimuwa. Wasu ba sa sanin sa'ad da suke wanke bakinsu suna dalalar da yawo. Wasu kuma suna tafe suna karo da wasu. Nan fa aka dinga yin ɓari. Wasu kuma suka riƙa faɗawa kan kayan mutane ba su sani ba. Ita kanta Gimbiya Ramlatul Auliya abin yana matuƙar bata mamaki da dariya. Kai in ba dan an ga Ramlatul da waɗannan samudawan ƙarti guda 1000 masu tsaron lafiyarta ba, da tabbas za a iya daka mata wawa. Su dai waɗannan dakaru guda 1000 za su iya tashin gari guda. Kwatsam sai Gimbiya ta hango wata kyakkyawar damisa a cikin keji mai tsananin kyan launin fata. Cikin murna Ramlatul Auliya ta nufi wajen kejin mai ɗauke da damisar. Da isarta sai ta iske mai damisar, wani maharbi wanda ya kasance dattijo ɗan kimanin shekaru 70, ta ce, "Baba, nawa ne kuɗin wannan damisar taka?" Dattijon ya dubi Gimbiya Ramlatul Auliya cikin alamun girmamawa ya ce, "Ranki shi daɗe, wannan damisa dirhami 40,000 zaki bani." Kurjin haka sai gaba ɗaya dakarun na Gimbiya suka yunkura za su rufe dattijon da duka, amma sai Gimbiya ta daka musu tsawa. Suka ja da baya, sannan ta dubi tsohon ta ce, "Kai kuwa baba, menene yasa ka tsawwala wa damisar ka kuɗi da yawa haka?" Kwarjin wannan tambaya sai tsohon ya zube ƙasa bisa gwiwarsa, ya dubi Gimbiya Ramlatul Auliya cikin murna ya ce, "Ya shugabata, ki sani wannan damisa tawa babu irinta a duk faɗin duniyar nan, saboda mutum zai iya sarrafa ta kamar yadda yake sarrafa ɗan uwansa mutum. Baya ga haka ma tana da tsananin ƙarfi da ko zaki bai isa ya tunkare ta ba." Kurjin haka sai Gimbiya Ramlatul Auliya ta cika da tsananin mamaki, kuma ta dubi tsohon cikin alamun rashin yadda ta ce, "Kai baba, ina mai shakkar wannan jawabi naka, amma ni ban ƙaryata ka ba, saboda haka yanzu na amince zan siyi wannan damisar taka akan farashin da ka faɗa, amma da sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine zan nemi wani riƙaƙƙen zaki a sa su a keji guda a tare da wannan damisa a rufe a keji. Idan har zakin ya yi nasarar kashe wannan damisa taka, to fa zan sa a kai ka kurkuku a kulle ɗaurin rai da rai. Idan kuwa damisar taka ta kashe zakin, zan ninka maka kuɗin da ka siyar min da ita, kuma na ƙara akan kyautar gida da ƙatuwar gona a garin nan."
Ko da tsoho mai damisar nan ya ji waɗannan albishir, sai kamu da farin ciki kuma hankalinsa ya dugunzuma domin tsoron abin da zai biyo baya. Cikin alamun tsananin damuwa tsohon ya dubi Gimbiya Ramlatul Auliya ya ce, "Ya shugabata, na yarda da wannan sharaɗi naki, amma ki sani cewa yin haka abu ne mai haɗarin gaske, saboda ba wai zakin kaɗai damisar za ta hallaka ba, hatta mutanen garin nan ma sai ta afka musu. Kuma ina mai tabbatar miki, inda ba cikin wannan kejin nawa damisar nan take ba, duk irin kejin da aka sata sai ta ɓalle shi, kai ko a cikin ɗaki aka saka ta sai ta fasa gini, ta yi mummunar ɓarna. Idan kuwa nan kasuwa ne sai ta tarwatsa kowa." Ko da tsoho mai damisar nan ya zo nan a zancensa, sai Gimbiya Ramlatul Auliya ta kwashe da dariya. Su ma sauran dakarunta kuyangi sai suka bushe da dariya, suna yi wa tsohon kallon mahaukaci ko kuma wanda ƙwaƙwalwarsa ta samu taɓuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, Gimbiya ta sa aka je aka siyo mata wani riƙaƙƙen gabjejen zaki, aka zo da shi a cikin keji, sannan aka ɗauki wannan damisa aka ɗunguma zuwa wani ƙaton fili da ke tsakiyar kasuwa. Nan take aka kafa lema, aka sanya kujera a ƙarƙashin lemar, duk da cewa rana bata fito sosai ba. Gimbiyar Ramlatul Auliya ta zauna cikin izza da annashuwa, sannan aka kawo wani ƙaton keji na ƙarfe mai ƙofa biyu aka ajiye a tsakiyar gurin. Cikin ƙanƙanin lokaci 'yan kallo suka cika filin. Kawai sai aka kara ƙofar wannan kejin damisar da na zakin a ƙofar wannan babban kejin. Nan take kuwa aka buɗe ƙofofin kejin, da na zakin da na damisar suka ruga kan junansu. Ko da suka bangaje juna da keji, sai nan take wannan zaki ya faɗi ƙasa matacce. Al'amarin da ya matuƙar girgiza kowa da ke wajen kenan. Tun a sannan mutane suka fara gigita, aka fara ja da baya daga filin wajen. Kawai sai damisar nan ta ɗaga kanta sama, ta wangame bakinta, ta yi wani uban ruri wanda ba a taɓa jin kamarsa ba, domin sai da ƙararsa ta cika birnin gaba ɗaya. Nan take jama'a suka hargitse, kasuwar gaba ɗaya ta hargitse, aka kama guje-guje da iface-iface. Ita kanta Gimbiya Ramlatul Auliya bata san sa'ad da ta miƙe tsaye ba, zumbur a firgice kamar za ta ruga da gudu, ganin yadda dakarunta suka kewaye ta ne suke bata tsaro yasa ta yi ƙarfin halin tsayawa. Bayan wannan damisar ta shinshina gawar wannan zakin, ta tabbatar da cewa ya mutu, sai ta ɗaga kanta ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ta ga kasuwa ta daɗe kamar ma ba a taɓa rayuwa a wajen ba. Babu kowa a wannan gurin face Gimbiya da dakarunta. Hatta shi kansa wannan tsohon mai damisar ya cika wandonsa da iska. Da wannan damisa ta da ido da dakarun Gimbiya, gaba ɗayansu suka ji zuciyarsu ta buga da ƙarfi, suka ji kamar su ma su gudu. Amma saboda taurin rai gami da dakakkiyar zuciya irin ta mazaje, sai duka su huɗu suka zara takubbansu, jikinsu ya kama tsuma, ya zama na cewa su ba su gudu ba kuma ba su yi wani yunkurin komai ba. Sai kawai suka ga damisar ta ja da baya a cikin kejin, sannan ta ruga da gudu ta bangaje ƙofar kejin da ƙirjinta da kuma dukkan ƙarfinta. Da ita da ƙofar suka taho a sama kamar har ba su aka yi. Shi murfin kejin sai da ya faɗi can gefe ɗaya, ita kuma damisar sai ta faɗo a daidai kan ɗaya daga cikin dakarun Gimbiya, suka zube a ƙasa a tare. Ko shurawa ba dakaran bai yi ba, take ya zama gawa. Ko daga nan abin da ya faru, sai sauran 'yan uwansa suka nufi damisar da sara da suka. Ai kuwa suka ji kamar dutse suke sara, domin ko alamar ƙwarjanewa babu a jikin damisar. Al'amarin da ya sa suka firgice kenan fiye da farko. Duk suka yarda makamansu suka kuma ruga da gudu, suka bar Gimbiya Ramlatul Auliya a tsaye a wajen ita kaɗai tana mai maƙyarƙyata, inda ita ma wani abin zai dungure ta. Ba wai damisar ba, za ta iya suma saboda tsananin firgita. Ko da damisar ta ga babu kowa a filin gurin face Gimbiya, sai ta nufi inda take tsaye. A hankali tana yin wani irin ƙaramin gurnani, tana da lalo da harshenta waje har yana lasar ƙasa. A wannan lokaci tuni Gimbiya ta sallama da rayuwa, ta kaddara cewa lallai ajalinta ya zo. Saboda tsananin tsoro ma ta rufe idanunta, ta takura jikinta, tana mai ci gaba da maƙyarƙyata kawai. Mutuwar take jira. Ba zato ba tsammani sai jin wani abin ta yi ya faɗo tim a gabanta daga kan wata bishiya da ke gefenta. A razane Gimbiya Ramlatul Auliya ta buɗe idonta don ganin ko menene. A sannan fa ta ga abin al'ajabi da ya yi matuƙar ɗaure mata kai. Ba wani abu ta gani ba face wani kyakkyawan saurayi tsaye a gaban wannan damisar, sun ƙura wa juna ido.
Shi da damisar, abin da ya ƙara ɗaure mata kai shine ganin yadda damisar ta tsaya cak a inda take, tamkar mai karɓar umarni a wajen saurayin. Saurayin na sanye da riga da wando na fata, kuma yana riƙe da wata doguwar sanda. Takalmin da ke ƙafarsa mai faɗi ne, kuma an yi shi ne da fatar maciji, sannan ya rataye wata jakar fata a kafaɗarsa. Kai da gani babu tambaya, ka san cewa mafarauci ne. Nan take saurayin ya fara taka sawayensa a hankali ya turfafi inda damisar take, ba tare da ya ɗauke idanuwansa a kan nata ba. Har ya isa dab da damisar, ba ta yi yunƙurin komai na cutar da shi ba. Kawai sai ya shafa kan wannan damisar. Faruwar hakan ke da wuya sai damisar ta yi ladab ta tsugunna a gabansa. A sannan ne saurayin ya juya ya dubi Gimbiya Ramlatul Auliya cikin murmushi mai taushi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki ya shugabata, daga yanzu wannan damisar ba za ta ƙara cutar da kowa ba." Duk kuwa da cewa Gimbiya ta yi mamakin yadda wannan saurayi ya lalabtar da wannan damisar, sai ta kasa aminta da zancensa. Domin haka sai ta ja baya ta tsaya kamar za ta ɓuya a bayan wannan bishiya. Tana mai duban saurayin a tsorace ta ce, "Ni dai ka kori wannan damisar, ka zo ka raka ni zuwa gida." Ko da haka sai saurayin ya bushe da dariya ya ce, "Haba ke daɗe, ai ba a san sarakai da jin tsoro ba. Na rantse da gemun kakana, in dai ina tare da ke a duk faɗin duniyar nan babu wata dabba da za ta iya cutar da ke." Ko da jin wannan batu sai jikinta ya yi sanyi, ta fito daga bayan bishiyar, ta tunkari inda saurayin yake da damisar ba tare da jin tsoron komai ba, kuma fuskar ta cike take da murmushi, tana masa wani irin kallo wanda shi kansa sai da ya tsargu, amma kuma sai ya kasa fahimtar ko na menene. Da isowar Gimbiya dab da saurayin wanda tsakaninsu bai fi taku 3 ba, sai ta tsaya suka tsora wa juna ido, sannan ta ce, "Samari, me sunanka, kuma kai ɗan wane gari ne a ƙasar nan?" Lokacin da saurayin ya ji wannan tambaya sai ya yi wani ɗan guntun murmushi ya ce, "Ni sunana Muhsin bin Mauzar. Asalina ni mutumin birnin Turkiya ne. Iyayena sun mutu tun ban fi shekara 8 ba a duniya. A daji aka haife ni kuma a daji na taso na girma. Bani da abokai sai dabbobin daji daga ƙuruciyata zuwa girmana, kuma ina da baiwar da zan iya magana da kowace dabba, hatta tsuntsaye da ƙwari. Ban san yadda aka yi na samu wannan baiwa ba, kawai dai na taso na ganni a cikinta. A duniya babu abin da nake sha'awa sama da yawo ina ziyartar manyan ƙasashe domin in ga yadda mutane na sauran ƙabilu da jinsi suke gudanar da rayuwarsu. Wannan dalili ne yasa na baro ƙasarmu na bazamo a duniya har na iso wannan nahiya taku na Hindu. Yau ne na sauka a wannan birni naku na Hindu. Ban san kowa ba sai ke yanzu da muka haɗu da ke har na ceci rayuwarki daga sharrin wannan damisar. Tun ɗazu da na shigo wannan kasuwa nake fama da lalurar yunwa saboda guzurina ya ƙare kuma ba ni da sauran kuɗi ko da kuwa dinari 1 ne. Gashi ni na gaji, ba zan iya wani aiki ba wanda zan iya neman kuɗin da zan ciyar da kaina. Bisa wannan dalili ne yasa na yanke hukunci na hau kan wannan bishiyar domin na huta. Ai kuwa ina hawa kan wannan bishiya take sai bacci ya ɗauke ni, ban sani ba. Ihun mutane da gurnanin wannan damisar ne suka sa na farka daga bacci a daidai lokacin da damisar ke ƙoƙarin hallaka ki. Sada Musin ya zo nan a jawabinsa, sai nan take Ramlatul Auliya ta ji gaba ɗaya tsigar jikinta na ta tashi a lokacin ta ƙora masa idanu, ko kiftawa ba ta yi, shi kansa sai da ya ji kunya ta kama shi, don haka sai ya sunkuyar da kansa kas. Ita kuwa tana mai murmushi a gare shi. Ba komai ne ya jefa Gimbiya Ramlatul Auliya cikin wannan hali ba face tsananin kamuwa da son Muhsin. Nan take ita kanta al'amarin ya yi matuƙar ɗaure mata kai kuma ya bata mamaki, saboda wannan ne karon farko a rayuwarta da ta ji ta kamu da son wani ɗa namiji. A daidai wannan lokaci ne mutane suka fara shigowa cikin kasuwar, aka ci gaba da harkoki sakamakon jin shirin da ya ɗauke da ɗaukewar ihun mutane da gurnanin damisa. Ko da Muhsin ya ga jama'a sun fara dawowa, sai sauri ya ja wannan damisar ya sanya ta a cikin wannan keji na farko wanda wannan tsohon maharbin ya sanya ta a ciki. Faruwar hakan ke da wuya sai ga wannan maharbi mai damisar ya dawo a guje, ya kama wage baki yana murna bisa ganin komai ya lafa har ma ya mayar da damisar tasa keji, amma sai ya kora wa Muhsin idanu cikin tsananin mamaki. Ashe duk abin da ya faru tsakanin damisar da Muhsin duk ya gani ya ɓuya a cikin wasu kwanduna na harawa da ke jibge a gefe guda a kasuwar. Da isowar wannan tsohon mamallakin damisar, Sai ya ga kuyangi da raguwar dakarunta uku sun dawo a guje, har da wannan dattijon maharbi ya zube a ƙasa gaban Gimbiya Ramlatul Auliya. Sai ta sauri ta kamo ƙafafunsa ta tashe shi tsaye, kuma ta dube shi cikin murna ta ce, "Ka gafarce ni ya kai babba, kuma hakika na gamsu cikin bayanin da kai min na farko. Gaskiya ne, don haka yanzu zan cika alkawarina a kanka." Nan take Gimbiya ta dubi wata kuyanga ta yi mata inkiya, aikuwa sai wannan kuyangar ta buɗe wata 'yar ƙaramar jaka da ke hannunta, ta ƙirgo dirhami mai yawa ta miƙa wa dattijon. Hannu na rawa ya karɓi dirhamin, sannan ya duka ƙasa ya kama godiya har da zubar da hawayen farin ciki. Ganin haka sai Gimbiya ta tashe shi ta sallame shi. Ya tafi cikin tsananin farin ciki yana waigenta har yana yin tuntuɓe. A sanane Gimbiya ta waigo ta fuskanci Muhsin tana mai ci gaba da ya masa murmushi mai taushi ta ce, "Ya kai wannan saurayin ma'abocin baiwa, kai sani cewa ba ni da wani abu da zan iya saka maka da shi a yanzu bisa ceton rayuwata da kai, sai na sanar da mahaifina tukun. Tunda dai yanzu a gajiye kake, a matsayinka na matafi ina so ka biyo ni zuwa gidan sarauta domin na baka masauki da abinci ka huta sosai kafin kuma na sallame ka." Sada Muhsin ya ji wannan batu sai ya yi murmushi ya ce, "Ya shugabata, aini ba na so ki biya ni bisa wannan taimakon da na yi miki, domin ban taɓa karɓar lada ba bisa ga irin ɗaruruwan wannan taimako da na yi a baya. Na bar ki lafiya, ranki ya daɗe." Ko daga faɗin haka sai Muhsin ya juya da baya da niyyar ya yi tafiyarsa. Carab sai ya ji an riƙo hannunsa, cikin hanzari ya juya, ai kuwa sai ya ga
ashe Gimbiya Ramlatul Auliya ce da kanta ta riƙo hannunsa. Kawai sai ta ƙura masa idanu tana mai masa murmushi wanda ke nuna tsantsar su ƙarara ba tare da jin kunya ko jin martabarta ta 'yar sarki ba da kuma tsananin kyawunta. Kawai sai ta bayyana sirrin zuciyarta a gare shi take.
"Ya kai wannan ma'abocin baiwa, kai sani idan ka tafi ka bar ni a yanzu, za ka bar ni cikin tsananin kewa tamkar ina cikin tsakiyar dokar daji inda babu gida gaba da baya. Sannan kuma za ka sanya garwashin bege a kan zuciyata ta kama ta farfasa. Ganinka da jin muryarka ne kawai zai sa su hana ta ƙonewa. Za ka jefa ni a cikin ƙishi da yunwa tamkar na shekara babu ci da sha. Dukkan farin ciki zai gushe a raina. Baƙin ciki ya mamaye ƙalbina. Idanuwana za su daina ganin kowane irin haske face duhun da ya kasance baƙi ƙirin ɗunɗum. Lallai ina buƙatar ka zo mu je na kai ka wajen mahaifina. Tabbas na samu abokin rayuwa." Sada Gimbiya Ramlatul Auliya ta zo nan a zancenta, sai gaba ɗaya dakarunta da kuyanginta suka cika da tsananin mamaki, saboda a tarihin rayuwarta ba a taɓa jin ta furta kalmar so ba ga wani ɗa namiji sai yau, kuma babu wani ɗa namiji da ta taɓa kalla ta yawan murmushi ba tare da nuna alamar so ko ƙauna ba face mahaifinta. Shi kuwa Muhsin ko da ya ji wannan kalamomi na soyayya sun fito daga cikin bakinta, sai gaba ɗaya tsigar jikinsa ta tashi, nan take ya ji ya kamu da tsananin sonta a cikin zuciyarsa. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, domin shi ma wannan shine karo na farko a rayuwarsa da ya ji ya kamu da son wata ‘ya mace a duniya. Tambayar da yawa kansa a cikin zuciyarsa ita ce, washin menene dalilin da ya sa shi ya kamu da son wannan ‘yar sarki yanzu take? Shin kyawunta ne ya ruɗe shi ko kuwa daɗin kalaman da ta yi min a yanzu? Wata zuciyar kuma sai ta ce da shi, kai matsayinta ma da kwarjininta kaɗai sun isa kaɗai su sa a sota. Lokacin da Gimbiya ta ji Muhsin ya yi shiru, bai ba ta amsar komai ba, kuma bai mai da martanin kalmomin soyayyar ba yadda ta furta masa a zahiri. Ta tsinka mutuncinta, kimarta, sai hankalinta ya dugunzuma ainihin, ta rasa abin da ke mata daɗi. Ta zata cewar Muhsin baya son ta, akwai wadda ta riga ta matsuguni a cikin zuciyarsa. Nan take kwallar takaici ta cika mata idanu, wani irin baƙin ciki ya mamaye mata zuciyarta. Saura kiris hawaye ya zubo mata, sai kawai aka ga wata irin guguwa mai tsananin ƙarfi ta taso wacce ta sake gigita mutanen da ke kasuwa. Kawai kuwa sai aka ga sararin samaniya ya yi duhu. Nan take aka tsala wata irin tsawa mai tsananin ban tsoro tamkar kwaran kwatsa. Kuma aka ga tartsatsin wuta na zubowa a ƙasa. Cikin tsananin firgici mutane suka rinƙa ɗaga kawunansu sama. Ko da aka yarba da abin da yake sama, sai nan take mutanen suka dinga zubewa ƙasa sumammu. Wasu take suke haukacewa, wasu kuma suka kama ɗimaucewa suka ruga da gudu, ba su tsaya ba sai a cikin daji suna neman rami ko kogon da za su shige su ɓuya don ceton rayuwarsu.
Kai wasu jama'ar kuwa saboda tsananin razanar take suke tsinkewa da gudawa. Shi kuwa jarumi Najib sai ya gyara tsayuwa domin ya ga me ke tahowa. Nan take aka tarwatse, aka kama guje-guje da iface-iface. Ba wani abu ba ne ya firgita mutanen ba face bayyanar wani shirgegen aljani mai tsananin girma mai siffa ta ban tsoro. Saboda munin halittarsa, duk sa'ad da ya yi kururuwa har haƙoran bakinsa suka gogi juna, sai ka ga tartsatsin wuta na zubowa ƙasa. Nan fa aljanin ya fusata, idan ya buɗe tafin hannunsa ya zura shi ƙasa, sai dai kaga ya cafke gidaje biyu tare da mutsutsuke tamkar mutum ya murje. Idan kuwa rumfunan kasuwa ya kai wa wannan wawan suran, sai kaga a lokaci guda ya mutsutsuke guda 10. Shi kansa jarumi Muhsin bai san sa'ad da ya fisge hannun Gimbiya Ramlatul Auliya ba, ya ja ta da gudu. A lokacin da dakarunta da kuyanginta sun daɗe da tarwatsewa. Nan fa Muhsin da Gimbiya suka zage damtse, iyayensu suna falfalawa da gudu suna waige a cikin tsananin tsoro. Duk sa'ad da suka waiga sai su ga wannan shirgegen aljani a samansu yana kai musu sura da hannayensa, kuma yana wangame baki da nufin ya haɗe su, yana haɗiyar iska sakamakon zillewar da suke yi masa. Duk inda suka ɗauke sawayensu sai dai kaga hannayensa ko bakinsa a gurin. Babban abin tashin hankalin shine iskar da fuka-fukan aljanin suke haddasawa tana rage musu ƙarfin gudu, kuma abin da ya yi matuƙar ba su mamaki shine mai yasa aljanin yake bin su su biyu kawai maimakon ya dinga bin sauran mutanen da ke ta gudun ceton ransu. Ana cikin hakan ne Muhsin da Gimbiya suka yi tuntuɓe suka faɗi a tare a cikin rubda ciki. Ko da suka juya da nufin miƙewa zumbur su ci gaba da gudu, sai suka ga wannan aljani ya faɗo a gabansu yana mai raba ƙafafunsa a kansu. Sai gashi sun zamo 'yan mini-mini a gabansa, tamkar an ajiye 'yan tsaki a gaban shahu. Aljanan ya wangame ƙaton bakinsa mai kama da rijiyar mutanen da da nufin ya haɗiye su. Al'amarin da ya sa Muhsin da Gimbiya Ramlatul Auliya suka tsandara uban ihu kenan a cikin tsananin tsoro bisa saddakar da cewar lallai ajalinsu ne ya zo. Aljanan ya kame kamar gunki, gashi dai bakinsa a buɗe yake amma ya kasa haɗiye su, kuma ya kasa rufe bakin nasa, ya tsaya cak yana makyarkyata tamkar jinin jikinsa ake zuƙewa. Ko da sun Muhsin suka dubi bayan su sai suka ga ashe wani bakon kyakkyawan saurayi ne ya bayyana yana mai nuni da ɗan yatsansa na hannu zuwa ga wannan aljani. Shi dai wannan saurayi yana da matuƙar kwarjini da haiba. Ya yi shiga ne irin ta mutanen birnin Misra, wato ya ɗaura wani mayafi daga ƙugunsa zuwa rabin cinyarsa, sai kuma wani mayafi da ya yafa shi a iyakansa. Babu riga ko wando a jikinsa, babu wani makami a jikinsa, ko da kuwa wuƙa ce, sai wata ƙaramar siririyar sanda. Nan take saurayin ya daka wannan aljani tsawa ya ce da shi, ya kai wannan aljani, wane ne ya turo ka ka kashe wannan 'yar sarkin kuma ya baka umarnin ka ruguje wannan birnin? Ka hanzarta sanar da ni gaskiya ko kuma na kamar da kai a haka har ƙarshen rayuwarka. Ko da gama faɗin hakan sai saurayin ya janye hannunsa gabarin nuna aljanin. Nan take aljanin ya yi doguwar ajiyar numfashi kamar wanda ya farfaɗo daga dogon suma, sannan ya buɗe baki da ƙyar ya ce a cikin rawar murya, ka yi min rai ya shugabana, lallai zan faɗi iya gaskiya, amma sai bisa sharaɗi za ka yi min alkawarin in na sanar da kai ba za ka hallaka ni ba. Ko da jin wannan batu sai sauran ya yi murmushi ce, na yi maka alkawarin ba zan hallaka ka ba, amma daga yau ka zama bawana kuma sai ka yi min bauta ta shekaru 20, sannan zan ‘yanta ka na sallame ka. Aljanan ya sunkuyar da kansa kas cikin alamun tsananin takaici da baƙin ciki kamar ya fashe da kuka, sannan ya ce, ba wani ne ya turo ni na kashe Gimbiya Ramlatul Auliya kuma na rushe wannan birni gaba ɗaya face Sarki Sarbaru na birnin Kibilas. Ko da jin haka sai Gimbiya Ramlatul Auliya ta miƙe zaune cikin firgici da mamaki, sannan ta dubi wannan bakon saurayi ta ce, godiya a gare ka ya kai ma'abocin sirrin sarrafa aljanu. Hakika ka ceci rayuwata kuma ka ceci rayuwar al'ummarmu da birninmu daga sharrin babban maƙiyinmu Sarbaru. Lallai kai ma akwai buƙata na kai ka wajen mahaifina domin ya baka kwatankwaciyar abin alherin da ka zo mana da shi. Ko daga mafaɗa haka sai Gimbiya ta tashi tsaye ta sake kama hannun Muhsin ta ja shi suka jera su uku suka durfafe cikin gari. Wannan shirgegen aljani na biye da su a sama yana yi musu inuwa da fuka-fukansa.
Don magance musu zafin rana a lokacin da ta ƙwale sosai. Ita kuwa wannan sihirtacciyar damisa ta take musu baya. A wani lokaci ne mutanen gari suka sake dawowa cikin kasuwar, amma sai ya zamana an kasa ci gaba da kasuwanci, harkoki sun tsaya domin kuwa kowa a tsorace ke, jama'a ba su dawo cikin hayyacinsu ba. Nan fa su Muhsin suka zama abin kallo, jama'a suka biyo su a baya bisa ganin yadda wannan jibgegen aljini da damisar sihiri suka zamo abin sarrafawa a wajen baƙin kyawawan samarin. Haka dai suka ci gaba da tafiya har aka kai ƙarshen kasuwar, kawai sai aka yi kicibis da wani ƙaton saurayi mai abin al'ajabi. Shi dai wannan saurayin yana zaune ne bisa wani buzu. Ya yi rubutu da yare kala 100 bisa fatoci guda 100. Kuda su Gimbiya suka iso kusa da wannan baƙon, sai suka lura da irin aikin da ke gabansa. Sai suka yi turus. Gimbiya ta ƙarewa aikin saurayin kallo da kyau, sannan ta dube shi ta ce, "Ya kai wannan baƙon saurayin, shin za ka iya gaya min adadin yaran da ka yi rubutu da shi a cikin fatocin da ke gabanka?" Jin wannan tambaya sai saurayin ya ɗago ya dube ta a cikin murmushi da girmamawa ya ce, "Ya shugabata Gimbiya Ramlatul Auliya, sarauniyar kyawawan matan duniya ta wannan zamani, ki sani cewa na yi wannan rubutu ne a cikin yare 100, kuma na laƙanci kowane yare daga cikin guda 100 kamar yadda na laƙanci yaren iyayena da kakannina, waɗanda aka haife ni a cikinsa, na girma a cikinsa. Yaren nawa shine kaɗai aka koya min, amma sauran waɗannan yare guda 99 na koye su ne a lokacin da na zauna a cikin masu yaren, kuma babu ƙabilar da na zauna da ita sama da kwana 9. Ni kaina ina mamaki yadda nake iya laƙantan kowane yare a cikin kwanaki 9 kacal." Ko da saurayin ya zo nan a zancensa, sai kowa da kowa da ke wajen ya cika da tsananin mamaki. Gashi cikin shiga ta alfarma ta ce, "Lallai kai ma abin girmamawa ne, don haka ina so na je da kai wajen sarki domin karrama ka." Ba tare da wata gardama ba saurayin ya amince da haka. Suka sake ɗunguma gaba ɗaya cikin gari. Duk inda suka zaga a cikin gari sai ka ga mutane sun yi cincirindo sahu-sahu suna kallon su cikin mamaki. Ba komai ne yake ba wa mutane mamaki ba face yadda a yau ɗin nan abubuwan al'ajabi suka ta faruwa haka a lokaci guda, musamman bayyanar waɗannan baƙin samari guda uku. Ko da aka iso dab da ƙofar tsakiyar gari, sai Gimbiya Ramlatul Auliya ta hango wasu mata su uku zaune a gefen hanya suna siyar da nono da zuma. Nan take ta nufi wajen, ta siya nono da zuma ƙwarya ɗaiɗai, sannan sai ta juya zumar a cikin nono ta sa aka ajiye gefe guda, kuma aka kafa mata lema da kujera ta zauna. A wani lokaci rana ta take sosai, mutane suna ta fama da zufa. Gimbiya kaɗai ce a cikin lema tare da waɗannan baƙin samari guda uku, sai kuma ɗaiɗaikun mutane waɗanda suka fito da lema don magance rana. Gimbiya ta dubi jama'a a lokacin da aka yi tsit, ana sauraron abin da za ta ce, kawai sai ta yi gyaran murya ta ce, "Wane ne zai raba wannan nono da zumar ba tare da an samu ɗanɗano ko ƙanshin ɗayansu ba cikin ɗan uwansa?" Ko da ji wannan tambaya sai gaba ɗaya jama'ar gurin suka ruɗe da hayaniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Wasu su ce ai babu mai basirar da zai iya raba nono da zuma tunda an cakuɗa su ba tare da an sami ƙanshi ba. Wasu kuma suka rinƙa cewa ai wannan rainin hankali ne ta zo da shi, saboda kawai ta san abu ne wanda ba zai yiwu ba. Masu faɗin wannan a ɓoye suke faɗi ba a fili ba, don tsoron abin da ka iya biyowa baya. Gimbiya ta ce duk wanda ya nasarar wannan aiki shi ma a yi masa gagarumar kyauta ta gaban tunani. Nan fa aka ci gaba da shelar wannan gasa da Gimbiya ta shirya yanzu take. Nana nan cikin ƙanƙanin lokaci kasuwar ta ƙara cika ta batse, aka kewaye wannan guri inda Gimbiya take zaune, aka yi cincirindo, kai ka ce mutanen nahiyar ne suka haɗu gaba ɗaya. Sai aka rasa jarumin da zai iya raba wannan nono da zuma. Har Gimbiya ta yunƙura za ta miƙe tsaye don fasa gasa, sai kawai aka ga mutane sun fara darewa suna ba da hanya. Kawai sai aka ga wani dogon saurayi ma'abocin tsananin kyawu fiye da dukkan mazajen da ke gurin ya shigo cikin taron. Saurayin na sanye da fararen tufafi, doguwar riga da wando farare ƙal, sannan ya sanya rawani a kansa da farin takalmi. Hakika wannan shiga da yi sai ta ƙara masa kwarjini da haiba ainun. Yana da siririn gemu wanda ya haɗe da gashin bakinsa. Fuskarsa cike da annuri. Karon farko da Gimbiya ta yi arba da wannan saurayi, sai da zuciyarta ta buga da ƙarfi, kuma take ta ce da kanta cikin zuciyarta, menene dalilin da ya sa zuciyarta ta fara kamuwa da son Muhsin tun daga wanda ya fi shi?
Shi kuma bata san tasa baiwar ba. Lokacin da saurayin ya zo dab da Gimbiya Ramlatul Auliya, sai ya risina cikin girmamawa ya kwashi gaisuwa, sannan ya ce, "Ya shugabata, ni zan jarraba wannan gasa da kika shirya. Kafin na yi komai, ina so a je a kawo min farin ƙyalle, tukunya, murhu da itace." Kurjin wannan batu sai jikin kowa ya yi sanyi. Aka fara tunanin cewa akwai yiwuwar wannan bakon saurayin ya lashe gasar. Ba tare da ɓata lokaci ba, Gimbiya ta tura aka kawo mata waɗannan abubuwa da bakon saurayin ya buƙata. Ana cikin kawo su sai ya ɗora wannan farin ƙyalle a kan tukunya, ya ɗaure shi yanda ba zai cire ba. Sannan ya ɗauko wannan tukunya mai ɗauke da zumar da nono ya zuba a kan ƙyallen. Take nan ta tsiyaye zuwa cikin tukunyar, ya bar guda-gudan zuma a cikin ƙyallen. Faruwar hakan ke da wuya sai saurayin ya je gaban tukunyar ya karanta wata addu'ar. Yana gama tofa addu'ar akan tukunyar, sai ya koma gefe ɗaya ya ba da umarni aka sa ice a ƙasan tukunyar. Aka kunna wuta, aka ɗauke ƙyalle daga kan tukunyar, aka ajiye shi a gefe ɗaya a cikin rana. Nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci tukunyar ta kama tafasa. Ita kuwa wannan zuma sai zafin rana ya doke ta, duk danshin nonon da ke jikin zumar ya zama hayaƙi. Bayan kamar daƙiƙa guda sai bakon jarumin ya sa aka kashe wutar da ke ƙarƙashin tukunya, sannan ya dubi Gimbiya ya ce, "Ranki shi daɗe, yanzu sai a jarraba na gani yanzu ko na ci wannan gasa." Nan take ta dubi wata kuyanga mafi shekaru ta ce da ita ta ɗanɗana wannan nono daban, sannan ta ɗanɗana gudajin zuma da ya rage a kan wannan farin ƙyalle, kuma ta shinshina su ko akwai ƙamshin ɗaya a cikin ɗaya. Nan take kuyangar ta cika umarni kuma ta tabbatar da ba ɗanɗano ko ƙamshi a cikin ɗayansu. Duk da haka sai aka kirawo wasu mutane guda uku waɗanda aka tabbatar da cewa sun kasance adalai ne kuma ba sa ƙarya, su ma suka tabbatar da abin da kuyanga ta faɗi da farko. Nan fa guri ya ruɗe da shewa, aka shiga yi wa wannan baƙon jinjina da kirari. Ana cikin haka ne Gimbiya ta miƙe tsaye ta dubi saurayin cikin fara'a da annashuwa ta ce, "Tabbas ka lashe wannan gasa, saboda haka lallai kai ma zan tafi da kai zuwa ga mahaifina domin na cika alƙawarina kamar yadda na yi wa ‘yan uwanka waɗannan samari." Gimbiya Ramlatul Auliya ta yi nuni da hannunta kansu Musin, sannan ta juya ta dubi wannan jarumi na huɗu ta ce, "Sai ka faɗi sunanka sannan na ji sunan sauran mutum biyu, domin sunan mutum na farko kawai na sani, wanda shine kaɗai ya ceci rayuwata." Kurajin haka sai wannan saurayi na huɗu ya yi murmushi ya ce, "Sunana Nusubul Ashman, kuma ni ma'abocin addinin Musulunci ne." Nan take shi ma wannan saurayi na biyu wanda ya sarrafa wannan aljini ya ce, "Ni kuma sunana Hashwan Bini Lauzan." Shi kuma saurayi na uku ma'abocin jin yare kala-kala sai ce, "Ni kuma sunana Zayyanu Ibni Hashmir." Cikin farin ciki Gimbiya ta dubi Musin, Hashwan, Zayyanu da Nusubul Ashman ta ce, "Ku biyo ni zuwa fadar sarki domin na gabatar da ku mahaifina kuma na bashi labarin ku domin alƙawarina ya cika." Ba tare da gardamar komai ba, su Musin kuwa suka bi tawagar Gimbiya suka ɗunguma zuwa cikin gari. Bayan wata doguwar tafiya ba aka iso fadar sarki Baharuzzaman. Fada ce ƙasaitacciya wanda dama labarinta ya bazu ko'ina a faɗin duniya saboda dukiyar da aka caɓa wajen gina ta. Kusan komai da ke fadar an yi shi ne da zallan lu'u-lu'u, hatta kuwa zuben simintin da ke cikin fadar. Da isowar su Gimbiya zuwa bakin fadar sai ta yi sauri ta yi wa Nushubul Ashman raɗa kunne ta ce da shi lallai ya ɓoye addininsa, kada ya kuskura ya bayyana cewa shi ma'abucin addinin Musulunci ne. Al'amarin da ya matuƙar ba wa jarumi Nusubul Ashman mamaki kenan, domin bai ga dalilin da zai sa a ce ya ɓoye addininsa ba. Shi kuwa jarumi Muhsin sai hankalinsa ya tashi, ya dugunzuma, kuma kishi ya turnike shi saboda zargin ko wata kalmar soyayya Ramlatul Auliya ta faɗa wa Nusubul Ashman. Ko da masu gadin ƙofar fadar suka ga Gimbiya ta tunkaro su tare da baƙin samari guda huɗu da kuma dakarunta mutum uku maimakon huɗu gami da kuyanginta, sai suka yi sauri suka buɗe musu ƙofa suka kunna kai ciki. Suna shiga suka hango sarki Baharuzzaman a can nesa ƙarshen bangon fadar. Nisan kimanin taku 60, wani shuɗin dogon kilishi aka shimfiɗa tsakiyar fadar mai ɗan karar laushi.
Wanda faɗinsa ya wuce kamu 5 a gefe da gefen. Mutanen gari ne a zaune a ƙasa suna fadanci. A can ƙarshen fadar kuwa karagar mulki ce farasol wadda aka yi ta da zallan ƙarfen lu'ulu, sai sheƙi da walwali take, tana kashe idanu. Sarki Baru Zama na zaune a kan karagar ya hakimce, fuskarsa cike da annuri. Sarki Baru Zaman ya kasance dogon mutum mai matsakaicin kaurin jiki, domin bai kasance siriri ba kuma shi ba mai ƙiba ba. Fuskarsa siririya ce mai ɗauke da siririn gemu da gashin baki wanda ya masa kyau matuƙa. Mutum ne mai matuƙar kyau da kwarjini, don haka Ramlatul Auliya ta gaji kyau a wajensa, duk da kasancewarta ‘ya mace ba ta kai mahaifinta kyau ba. Zagaye da Sarki Baro Zaman fadawansa ne waɗanda suka kasance manyan mutane, kasancewarsu mashahuran attajirai kuma masu faɗa aji, kimanin mutum 11. Ko da sarki ya hango Gimbiya tare da baƙin samari guda huɗu, kuma ga babu mutum ɗaya daga cikin dakaru da ke tsaron lafiyarta, sai miƙe da sauri cikin alamun tsananin damuwa ya sauko daga kan karagar mulkinsa, ya tara Gimbiya da sauri suka rungumi juna. Bayan Gimbiya ta janye jikinta daga jikin nasa, sai ta sumbaci goshinsa, ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Kwantar da hankalinka ya kai abbana, ba wani abu ba ne abba ya faru ba." Nan take Gimbiya ta kwashe labarin duk abin da ya faru a kasuwa ta sanar da shi, tun daga lokacin da ta ga wannan kyakkyawar damisa ta buƙaci siyanta kawo zuwa haɗuwarta da Nusubul Ashman. Lokacin da Gimbiya Ramlatul Auliya ta kammala da wannan labarin, sai mutanen da ke fadar suka cika da tsananin mamaki, har shi kansa Sarki Baro Zaman. Kowa kuwa ya zuba wa samari huɗu idanu, ana mamakin baiwar da Allah ya yi wa kowannensu. Bayan sarki ya ƙare wa su Nusubul Ashman kallo tsaf, sai ya kama hannun Gimbiya Ramlatul Auliya ya ja ta har zuwa kan karagal mulkinsa suka zauna tare. A sanan ne sarki ya dubi Muhsin ya ce, "Ya ku waɗannan zaratan samarin ma'abota abubuwan al'ajabi, ina mai muku barka da zuwa wannan birni nawa mai albarka. Hakika na gamsu da duk abin da kuka yi, don haka na ba kowannenku dinari 40,000 40,000. Baya ga haka zan ba kowannenku katuwar gona a wajen gari, gami da katuwar rumfa a kasuwa guda ɗaya. Ina buƙatar na gana da ku bisa wata buƙata ta musamman, amma sai bayan faɗuwar rana, lokacin da dare ya fara gabata. Na sani yanzu cewa a yanzu akwai gajiya a tare da ku, saboda haka yanzu zan sa a kai ku masauki inda za ku kwana, in ya so gobe da safe sai ku dawo fadata na sallame ku." Sa'ad da Sarki Zaman ya zo nan a zancensa, sai su Nusubul Ashman suka dubi junansu cikin alamun tsananin damuwa, maimakon su kasance cikin murna bisa alherin da aka yi musu. Nan nan suka miƙe cikin sanyin jiki, aka haɗa su da wata baƙar baiwa ta yi musu jagora zuwa ga masauƙinsu. A lokacin Gimbiya ta bi jarumi Muhsin da kallo har suka shige zuwa wata ƙofa. Ko da Sarki Badu Zaman ya lura da kallon da take masa, sai hankalinsa ya dugunzuma ainihin yarsa abin da ke masa daɗi a duniya. Ya ji kamar nan take ya bayar da umarnin a kashe Muhsin, saboda babu abin da ya tsana a duniya face abin da zai raba shi da wannan ‘ya tasa. A zuciyar Sarki Baro Zaman ya ƙudurce cewa in dai yana raye babu abin da zai sa Gimbiya Ramlatul Auliya zaman ta nesa da shi. Ba zai hana ta yin aure ba, amma sai dai su zauna tare da mijinta a cikin gidan sarauta, kuma sai a lokutan da ya so mijin zai rinka ganin ta. Bayan an tafi da su Muhsin zuwa masaukinsu, sai sarki ya sa aka je aka zo da wannan tsoho mai sihirtacciyar damisa, aka biya shi kuɗin damisar tasa, kuma aka cika masa alƙawarin da Gimbiya ta ɗaukar masa. Sannan sarki da Gimbiya suka miƙe tsaye suka shige zuwa cikin gidan sarauta. Fadar ta watse, kowa ya tafi yana faɗin albarkacin bakinsa. Lokacin da aka kai su jarumi Muhsin masaukinsu cikin wani falo mai yalwa, ga shimfiɗu na alfarma, sannan kuma ga ɗakuna kimanin guda bakwai. Kowane ɗaki akwai lumtsatsen gado a cikinsa, kuma akwai kewaye inda mutum zai gusar da buƙatarsa ko ya yi wanka. Bayan sun huta aka kawo musu abinci na alfarma, sun ci sun sha, kowannensu ya samu nutsuwa. Sai Nusubul Ashman ya tashi ya je ya yi alwala, sannan ya dawo falo ya shimfiɗa buzunsa, ya fuskanci gabas ya tayar da sallah. Lokacin da su Muhsin suka ga yanayin bautar da Nusubul Ashman yake, sai suka cika da mamaki, domin ba su taɓa ganin irin ta ba.
Tabbas suna jin labarin ma'abota addinin, amma ba su taɓa ganin yadda suke gabatar da ibadarsu ba. Dukkaninsu sai suka yi shiru har sai da Nusubul Ashman ya idar da sallah, ya shafa addu'o'insa, sannan ya juyo ya fuskance su yana mai yin gyaran murya ya ce, "Haba, yaya za mu wuce wannan gagarumar daula wadda Sarki Baru Zaman ya bamu mu tafi wani aikin wahala? Ni kam na samu wajen zama, tun da dai har gona za a bani, kuma ga jarina, zan ƙarasa rayuwata ta duniya a nan." Kafin jarumi Nushubul Ashman ya gama rufe bakinsa, sai Zayyanu ya ce da shi, "Ai kuwa baiwar da kake da ita ta tafi kenan a banza. Ai babu wani abu da za mu yi mu huɗun nan mu more rayuwar nan ta duniya sama da mu samu ɗaukaka da suna, ya zama na cewa an san mu a ko'ina a cikin duniya, yadda ko da bayan ranmu za a rinƙa labarinmu. Babu yadda za mu kai ga wannan matsayin face mu yawata a duniya, ƙasa-ƙasa, nahiya-nahiya, mu ga yadda mutane suke rayuwa iri-iri a sassan da ke cikinta. Ta hakan ne ma za mu iya sanin adadin iya ƙabilun da ke duniya kaf." Sada Zayyanu ya zo nan a zancensa, sai ma'abocin hikima Nusubul Ashman ya yi murmushi ya ce, "Ni kaina ina da wannan burin a kewaye duniyan nan. To amma fa batun mu san iyaka yawan ƙabilun cikinta bai taso ba, domin Ubangijin da ya halicci mutane shi kaɗai ya san haka." Haka Muhsin ya ajiye zuciya ce, "Ni ma ra'ayina ya zo daidai da naku ku biyu. Saboda haka kai Hashwan, mun rinjaye ka, ya kamata ka janye naka ra'ayin ka ɗauki namu. Ni kaina yanzu kaga na yi matuƙar kamuwa da son Gimbiya Ramlatul Auliya, kuma ita ma na fuskance ta ta kamu da suna. Idan ta gabatar da ni gaban Sarki Baru Zaman a matsayin abin zaɓinta, zai amince ya aura min ita. Ne zamana a nan birnin cikin daula da jin daɗi da ni'ima. To amma a yanzu babu abin da na fi so a rayuwata sama da na yi suna a duniya, na ɗaukaka, ya zama na cewa ko da bayan mutuwata za a ringa tunawa da ni. Lallai zan aje burina na son auren Gimbiya har sai mun je mun dawo daga yawon kewaye duniya." Lokacin da Muhsin ya zo nan a batunsa, sai Hashwan ya ajiye zuciya ya dubi Muhsin cikin alamun damuwa ya ce, "Tabbas kun rinjaye ni, kuma ni na ji ina da sha'awar in yi wannan gagarumar tafiya. To amma wai shin kuna ganin Sarki Faru Zaman zai ba mu goyon baya akan tafiya?" Kurjin wannan tambaya sai kowa ya natsu, aka rasa wanda zai ba da amsa. Daga can sai ma'abucin hikima Nusubul Ashman ya ce, "Ai ko ya ba mu goyon baya ko ya ƙi, ba za mu fasa yin wannan tafiya ba, tunda dai ba a ƙarƙashinsa muke ba. Idan har dukkaninku kun aminta za mu yi wannan tafiya tare don neman ilimi da ɗaukaka, to duk ku ɗora hannayenku a kan nawa domin mu ɗauki alƙawari bisa gaskiya da amana, kuma komai wuya babu gudu babu ja da baya, sannan ɗayanmu ba zai cutar da waninmu ba." Nan take Nusubul Ashman ya ɗora tafin hannunsa a ƙasa ba tare da wata gardama ba. Muhsin, Zayyanu, Hashwan suka ɗora tafin hannayensu a kan na Nushubul Ashman. Har sun yunƙura za su ɗauke, sai jarumi Najib shi ma ya ɗaura hannunsa a kan nasu. Cikin haɗin baki suka yi rantsuwa bisa niyyar da ke gabansu. Bayan haka ne suka ci gaba da hira cikin raha da jin nishaɗi. Ya zama na cewa kowa ya bayyana takaitaccen tarihin rayuwarsa. Wani abun da ya ɗaure wa kowannensu kai shine su dukansu marayu ne, babu wanda iyayensa ke raye. Kai ba ma iyayensu ba, danginsu ma da zuri'arsu duk da yawa sun shafe a doron ƙasa. Har sai da dare ya raba, waɗannan samari huɗu suna baiwa junansu labarin rayuwarsu, ya zama na cewa sai da kowannensu ya zubar da hawaye saboda tausayi. Bayan kowa ya gama ba da labarinsa, sai suka kwanta domin su yi bacci. Nan da nan kuwa bacci ya ɗauke Zayyanu, Hashwan da Nusubul Ashman. Shi kuwa Muhsin sai idanunsa suka bushe, ya kasa yin bacci. Ba komai ne ya haddasa masa haka ba face tsananin bege da tunanin Gimbiya Ramlatul Auliya. Nan fa ya ji duniyar gaba ɗaya ta yi masa zafi, kuma ya rasa abin da ke masa daɗi face ya ga Gimbiya. Take kawai sai miƙe ya taka a hankali cikin sanda, ya sanya takalminsa, sannan ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita. Ya sake janyo ƙofar a hankali ya rufe. Burinsa kawai ya je inda turakar Gimbiya Ramlatul Auliya take, ya leƙa ta tagar don ya samu damar sake ganin kyakkyawar fuskarta ko da kuwa barci take yi. Ko kaɗan bai yi tunanin akwai tsaro ba a gidan sarautar. Ai kuwa yana barin harabar da masaukinsu yake, sai ya hango can ɓangaren harabar gidan sarki a haskake.
Ko ina fa yau tamkar rana ce ba dare ba. Dakaru kowa na ta kai komo, a hannunsu rirriƙe da makamai suna gadi. Duk inda mutum ya hanga su ne, tamkar ba su da iyaka. Al'amarin da ya matuƙar dogon zuma hankalin Muhsin kenan, ya rasa abin da ke masa daɗi. Bisa dole ya tsaya a inda yake hangen can ɗin inda dakaru ke ta faman kai kawo don tabbatar da tsaro. Hakika so sartsi ne, kamar yadda Muhsin ya kasance a cikin wannan hali na tunani da bege, haka Gimbiya Ramlatul Auliya ta kasance cikin begensa, abinda ita kanta ya jefa ta cikin mamaki kenan, kasancewar wannan shine karo na farko da ta kamu da son wani ɗa namiji. Lokacin da Gimbiya ta kwanta a kan gadonta na bacci lumtsatse, wanda takan ji kamar za ta lume a ciki saboda taushi da ni'ima, sai bacci ya gagare ta, tunani ya yawaita, bashiri ta miƙe zaune zumbur, sannan ta sako daga kan gadon ta fara kai kawo, zuciyarta cike da sake-sake da ƙulle-ƙulle. Ta fara tunanin hanyar da za ta bi ta je inda aka sauke su Muhsin a cikin wannan tsakiyar dare. Tana cikin wannan tunani ne sai ta ga wata kuyangarta ta shigo wanda ake kiranta da Hubaila. Ta zube a ƙasa a gabanta cikin girmamawa ta ce, "Yau kuwa lafiya kike? A tsawon zamana da ke yau shekara 9 ban taɓa ganin daren da kika kasa bacci ba sai yau. Ina daga can falo zaune na jiyo motsinki, kina kai kawo da komawa. Shi yasa na shigo cikin turakarki domin na ji ko lafiya. Da wata buƙatar ne ki gaggauta sanar da ni, lallai yanzu zan biya miki ita." Lokacin da kuyanga Hubaila ta zo nan a zancenta, sai Gimbiya Ramlatul Auliya ta ja dogon numfashi ta ajiye, sannan ta ce, "Yake Hubaila, ki sani hakika ina da wata babbar buƙata wadda nake son lallai ki biya min ita yanzu. In har kika samu nasarar biya mini buƙatar, zan ƙara miki matsayi babba a cikin gidan sarauta, kuma zan baki dukiya mai yawan gaske irin wacce baki taɓa mallaka ba." Ko da jin haka sai kuyanga Hubaila ta fara washe baki ta ce, "Ai kuwa ko da kaina zan salwantar sai na jarraba biya miki wannan buƙatar ya shugabata. Ki hanzarta ki sanar da ni wannan buƙata taki domin na san hanyar da zan bi na gusar da ita." Ko da jin haka sai Gimbiya ta yi murmushi sannan ta ce, "Ina son ki san hanyar da za ki bi ki fitar da ni zuwa wajen gidan sarautar nan, kuma ki sada ni da wannan saurayin wanda ya ceci rayuwata daga sharrin sihirtacciyar damisan nan." Ko da kuyanga ta ji buƙatar Gimbiya sai hankalinta ya dugunzuma ainun, ta yi shiru tana tunani mai zurfi har zuwa wani lokaci mai ɗan tsawo. Daga can sai ta ɗaga kai ta dubi Gimbiya cikin murmushi ta ce, "Ki bi duk irin umarnin da zan baki in har kina son wannan buƙata taki ta biya yanzu. Ki jira ni a nan da 'yan daƙiƙu kaɗan zan dawo in tafi da ke." Gama faɗin hakan ke da wuya sai kuyanga Hubaila ta fice daga turakar ta durfafi hanyar turakar sarki. Take kai tsaye kafin mutum ya isa inda ainihin turakar sarki take sai ya wuce ƙofofi guda bakwai. A gaban kowace ƙofa akwai waɗansu dakaru na musamman masu tsaron lafiyar sarki, su 40 masu sanye da fararen kaya. Duk ƙofar da Hubaila ta zo sai an tsaida ta, an caje jikinta, an tabbatar da cewar ba ta ɗauke da komai, kuma sai an tambaye ta dalilin zuwanta. Abin da take cewa shine Gimbiya ta ba ta saƙo ga sarki. Da zarar an ji wannan batu sai a buɗe mata ƙofa ta shiga. Sannu a hankali ta shigo ƙofa ta shida, wacce daga ita sai ƙofar ƙarshen ta shiga turakar sarki. A nan ne ta riski shugaban waɗannan dakaru masu jajayen tufafi, wani basamudan ƙato ma'abocin tsawo, kauri da ƙira ta sadaukantaka wanda ake kira Barhuza. Ko da Barhuza ya ga Hubaila ta ci gaba da durfafo su ba tare da shakkar komai ba, sai wuf ya zaro takwabinsa ya ɗaga ta sama kamar zai zare ta. Hakan bai sa Hubaila ta ja da baya ba. Hakan ne ya tabbatar masa da cewar lallai tana ɗauke da babban saƙo mai muhimmanci. Tun kafin ta ƙaraso dab da shi ya daka mata tsawa ya ce, "Yake Hubaila, shugaban kuyangin Gimbiya, menene yake tafe da ke ga sarki a cikin wannan dare?" Ko da ji wannan tambaya sai kuyanga Hubaila ta durƙusa bisa gwiwoyinta a gaban Barhuza, ta kama kafarsa da hannayensa biyu kuma ta fashe da kuka. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Barhuza mamaki kenan, kuma ya ɗaga hankalinsa. Cikin sanyin jiki ya mai da takwabinsa cikin kufe, ya kama kafaɗun Hubaila ya tashe ta tsaye, sannan ya dube ta ya ce mata, Ki sanar da ni abin da ke faruwa, shin Gimbiya ce babu lafiya ko kuwa wani abu ne ya same ta? Hubaila ta sake fashewa da kuka ta ce, inda ma rashin lafiya ne da da sauƙi, yau da Gimbiya ta ƙi ci ta ƙi shan komai, ta ce sai dai a kai ta bayan gari da tsawon daren nan ta tsinci ɗan icen gwandar nan na zaihur da hannunta ta ci, in ba haka ba kuwa sai dai yunwa ta kashe ta. Sadda Barhuza ya ji wannan batu sai hankalinsa ya dugunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi kuma ya rasa abin da ya kamata yi. Abu na farko shine idan ya je wa da sarki da wannan batu a wannan lokaci, ya san cewar sarki bai daɗe da yin bacci ba kuma bai kwanta ba sai da ya sha giya ya bugu likis. Lallai za a yi kwaɓa. Abin da yake tsoro shine sarki zai iya cewa a biya wa Gimbiya buƙatarta tunda ba a cikin hayyacinsa yake ba. Gashi sarki ya kafa doka mai tsaurin gaske cewar babu wani dalili da zai sa wani ya fita daga gidan sarauta in dai dare yayi. Idan ya bi umarnin sarki aka kai Gimbiya bayan gari a cikin wannan dare, to kashe gari kuwa idan sarki ya dawo cikin hayyacinsa ya ji cewar Gimbiya ta fita, zai iya sawa a sare shi tunda ya san cewar ba a cikin hayyacinsa da izininsa ba. Abin da bai sani ba shine rabon sarki da baccin dare tun yana yaro. Nan fa Barhuza ya ruɗe, ya rasa irin hukuncin da ya kamata ya yanke, kawai sai ya shiga tunani da nazari har ya zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Nan take dabara ta zo masa, ya ji cewar gwara ya sa a ɗauke Gimbiya a sirrance ba tare da kowa ya gani ba, a kai ta can bayan gari a dawo da ita. Nan take Barhuza ya sanar da Hubaila nasa shirin, sannan ya ɗauko tufafi kala ɗaya irin na dakarunsa ya bata, ya ce, ki je ki baiwa Gimbiya wannan ta sanya su domin ta yi ɓadda kama. Zan haɗa ki da waɗansu yaran nawa mutum 39, in ya so ita Gimbiya sai ta zamo ta cikon 40 a cikinsu. Dama kullum kamar wannan lokaci yaran guda 40 suna fita rangadi zuwa bayan gari. Lallai masu gadin ƙofar gidan sarautar nan suna buɗe musu su fita. Kin ga kenan sai Gimbiya ta bi su su fita tare. Waɗannan yaran nawa guda 39 amintattu ne su, don haka zan sanar da su duk shirinmu kuma za su yi duk abin da na umarce su da yi bisa sirri da amana. Yayin da Barhuza ya zo nan a zancensa, sai kuyanga Hubaila ta cika da murna ta ce, tabbas ka zo da shawara babba, to amma da akwai matsala guda. Duk inda Gimbiya za ta je sai tare da ni, don haka zai fi kyau ka bani tufafin dakarun naka guda biyu na yi mata rakiya. Barhuza yana jinjina abin a ransa kamar ba zai yarda ba. Daga can kuma sai ya nuna amincewarsa. A nan take ya sa aka je aka kawo mata tufafi kala biyu irin na dakarun nasa mutum 38 suka bi ta a baya zuwa can turakar Gimbiya. Maimakon Hubaila ta shige kai tsaye zuwa turakar Gimbiya, sai ta kauce hanya ta bi ɓangaren da masaukin su Muhsin yake. Ko da ɗaya daga cikin dakarun ya tsaye da ita da cewar, saboda me za ki bi wata hanyar daban maimakon ki wuce da mu zuwa turakar Gimbiya Ramlatul Auliya kai tsaye? Ko da jin wannan tambaya sai Hubaila ta ce, ai idan ban sauya kayan jikina ba tun kafin mu je can turakar Gimbiya, dakarun da ke can ɗin ba za su yarda in bi ku ba, tunda muna zuwa za su ƙirga adadinmu gaba ɗaya. Kurjin haka sai badakaran ya gamsu kuma ya amince, suka bi ta ya zuwa masaukin su Muhsin. Tun daga nesa Muhsin ya hango kuyanga Hubaila tare da waɗannan dakarun kimanin su 40 sun durfafo ƙofar gidan. Cikin hanzari Muhsin ya rugo zuwa cikin ɗaki, ya maida ƙofar a hankali ya kwanta. Kwanciyarsa ke da wuya sai ya ji an buɗe ƙofar an shigo. Da yake dare ne kuma fitilar ɗakin a kashe take, sai wanda ya shigo ɗin ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, sannan ya yi shiru na 'yan daƙiƙu. Bisa mamaki sai Muhsin ya ji muryar mace tana mai cewa, ya kai Muhsin, idan kana kusa ka hanzarta bayyana a gabana domin Gimbiya ta aiko ni gare ka. Cikin matuƙar mamaki da murna Muhsin ya miƙe tsaye da sauri ya je dab da mai maganar ya tsaya. Cikin tsananin mamaki Muhsin ya dubi Hubaila ya ce, me yasa kika zo gare mu cikin wannan daren? Hubaila ta ce, shugabata ce ta turo ni domin tana so ta gana da kai yanzu. Abin da nake so da kai shine zan baka kaya irin na waɗannan dakaru da suka rako ni nan, ka sanya ka fita a matsayina. Za ku wuce zuwa turakar Gimbiya kai tsaye. Kai ne za ka yi wa dakarun jagora har can, saboda haka da ka fita daga nan ka nufi kudu, sai kai tafiya kimanin taku 40, sannan ka juya zuwa arewa.
Sai kai taku 60, sannan za ka hango ginin turakar Gimbiya wanda aka yi shi da launin kore. Kuna isa ƙofar turakar, ka tafa tafin hannunka sau biyu kuma a hankali kamar shafa. Kana yin haka ga masu gadin, za su buɗe maka. Kawai ka kunna kai ciki, amma ka ja ɗaya daga cikin dakarun da ke biye da kai zuwa cikin falon Gimbiya. A nan za ka tsaye da shi, kai kuma ka kunna kai har zuwa cikin ɗakin barcinta. Kana shiga ka cire hular da ke fuskarka ta yi arba da kai. Sado Baila ta zo nan a zancenta, sai Muhsin ya sake cika da mamaki ya ce, "Menene dalilin da ya sa Gimbiya take son gamuwa da ni a yanzu a cikin wannan daren?" Hubaila ta yi murmushi ta ce, "Abin da ya hana ka bacci shi ya hana ta, saboda haka duk ku biyun kuna fama da cuta iri ɗaya ne, kuma ba ta da wani magani face kun sadu. Lallai ka tabbatar da cewa duk abin da na umarce ka da yi ka yi daidai, domin ko yaya ka yi kuskure komai ya watse ba za ka gamu da Gimbiya ba, kuma kurkuku za a tafi da kai." Kurjin haka sai Muhsin ya gyaɗa kai ya ce, "Lallai duk abin da kika umarce ni zan yi shi bisa kiyayewa." Nan take Hubaila ta baiwa Muhsin wannan tufafi ya sanya, sannan ita kuma ta yi zamanta a cikin wannan falon. Ta dube shi ta ce, "Zan zauna a nan har tsawon sa'a 3 ina jiran dawowarku, sannan na koma can turakar Gimbiya." Muhsin ya ce, "Zan yi iya ƙoƙarina na dawo a cikin sa'o'i 3." Nan dai ya juya ya fice daga cikin falon, tana mai binsa da kallo. Faruwar kan ke da wuya sai Hubaila ta jiyo motsi a bayanta, alamar cewa wani ya fito daga cikin ɗakin. A firgice Hubaila ta juya, saboda a tunaninta abokan tafiyar su Muhsin bacci suke yi. Ba wani bane ya fito ba face Nusubul Ashman. Ko da Hubaila ta yi arba da shi sai ta miƙe tsaye zumbur, jikinta ya fara tsuma. Ba komai ne ya jefa ta cikin wannan hali ba face ɗimaucewa bisa ganin tsananin kyawun Nusubul Ashman. Kawai sai ta ga ya dube ta yana murmushi yana mai cewa, "Ku yi hankali ku da Gimbiya, domin za ku iya jefa kanku cikin fishin sarki, mu ma kuma za ku shafa mana kashin kaji. Zai fi alkhairi Muhsin da Gimbiya su ajiye soyayyarsu a yanzu, domin babu alamar nasara a cikinta." Sa'ad da Nusubul Ashman ya zo nan a zancensa, sai Hubaila ta cika da tsananin mamaki ta dube shi ta ce, "Ya kai wannan saurayi ma'abocin kyau, hikima da basira, kai ko yaya aka yi kasan duk abin da muka shirya ni da uwar gidata alhalin kana cikin ɗakinka?" Yayi wani ɗan guntun murmushi wanda ya sa Hubaila ta sake ɗimaucewa. Nan take ta ji ta kamu da tsananin son sa. Nusubul Ashman ya ce, "Aini ban yi bacci ba cikin wannan daren gaba ɗaya domin ina gabatar da ibadata. Duk halin da Muhsin ya kasance na rashin sukuni, begen uwar gidanki ya kasa zama ko kwanciya, duk ina lura da shi. Ganin irin kallon da uwar gidan take masa tun da safe a kasuwa ya sa na fahimci ita ma ta kamu da tsananin sonsa. A yanzu kuma da na jiyo muryarki nan falo kina magana da Muhsin, sai na gane cewa lallai kuna shirya yadda za su gana da juna ne. Babu abin da zan ce sai Allah ya kuɓutar da mu gaba ɗaya daga fushin sarki." Ko da gama faɗin haka sai Nusubul Ashman ya juya ya koma zuwa cikin ɗakin da Gimbiya ta fito. Ita kuwa kuyanga sai ta bi shi da kallo kawai, ta ji kamar ta bi shi saboda ta ci gaba da jin daddaɗar muryarsa kuma da kallon kyakkyawar fuskarsa. Fuskarsa wacce dole ne ta ɗimauta kowace ‘ya mace. Kamar yadda Hubaila da Gimbiya suka yi shirinsu, haka al'amarin ya kasance, wato dai sun samu nasara a can bayan gari inda suka zauna gaban bishiyar wannan gwanda wacce ake yi wa laƙabi da Zaihur. Su kansu dakarun da suka ƙaraso wannan guri ba su san cewa Muhsin ne ba tare da Gimbiya zaune a gindin bishiyar gwanda ba. A zatonsu Gimbiya ce tare da kuyangarta Hubaila, saboda kasancewarsu duk su biyu a cikin shiga iri ɗaya ta waɗannan dakaru masu jajayen tufafi, hatta kansu rufe cikin wani rawani, idanuwansu kawai ake iya gani. Da yake dakarun suna ɗan nesa kaɗan da su, sai Gimbiya Ramlatul Auliya suka buɗe fuskokinsu kuma suka ƙura wa juna idanu cikin tsananin murna da murmushi. Sun kasa rufe bakinsu sai yaƙi haƙora suke kamar waɗanda aka musu bishara da wani babban albishir. Tsawon 'yan daƙiƙu ɗayansu bai ce uffan ba, sannan Muhsin ya ɗan gyara zama ya ce, "Ya ke ma'abociyar kyawu, tauraruwar taurari, bacci ya ƙaurace wa idanuna, sukuni ya yi mini ƙaranci, haka kuma zuciyata ta kamu da azabar raɗaɗi, ƙunci da kukan bege.
Tabbas na kamu da ciwon da ba shi da magani face ganin wannan kyakkyawar fuskar taki. Ko da Muhsin ya zo nan a zancensa, sai Gimbiya Ramlatul Auliya ta kamu da tsananin farin ciki, ta ji kamar an yaye mata dukkan abin da ke damunta. Cikin murmushi mai taushi ta dubi Muhsin ta ce, "Kwantar da hankalinka ɗan samari, ka sani cewa duk halin da ka tsinci kanka to nawa ya ninka naka. Ina tabbatar maka saboda cewa na ji ba zan iya jure rashin ganin ka ba, shi yasa na karya dokar mahaifina na fito a wannan daren domin mu ga juna kuma mu tattauna dangane da matsalar gabanmu. Da farko dai ina so na san abin da ka shirya wa rayuwarka yanzu, kuma ka bani takaitaccen tarihin rayuwarka domin mu san hanyar da za mu bi mu zama abokan rayuwa da kowa da komai don na mallake ka. Babbar matsalar mu a nan ita ce mahaifina baya son ya aure da ni, kuma ko da ma zai aure da ni ba da mutum irin ka ba wanda bai kasance mashahurin basarake ba, sannan kuma ba zai yadda na yi nisa da shi ba ko kaɗan. Kai ko a cikin garin nan mijina yake, sai dai ya zauna a cikin gidan sarautar mu." Lokacin da Gimbiya Ramlatul Auliya ta zo nan a zancenta, sai hankalin Muhsin ya dugunzuma ainun, ya rasa abin da ke masa daɗi. Nan take ya ba ta takaitaccen tarihin rayuwarsa a yadda ya taso a cikin maraici na iyaye da irin baƙar wahalar da ya sha daga ƙuruciyarsa har zuwa girmansa. Ramlatul Auliya ta kama zubar da hawaye saboda tausayinsa, musamman da ta kwatanta tata da tasa. A cewar ita fa tunda ta taso bata san kishi ko yunwa ba, sai abin da ranta ke so za ta ci, sannan kuma za ta kwanta a waje mai ni'ima, ta sanya tufafi na alfarma, hatta wanka yi mata ake yi. Bata taɓa yi wa kanta wata wahala ba. Shi kuwa Muhsin tun yana da shekara 7 ya fara yin aikin wahala don kawai ya ciyar da kansa. Ramlatul Auliya ta daɗa fashewa da kuka saboda tausayi na irin wahalar da Muhsin ya yi, har sai da ya yi ta rarrashinta sannan ta yi shiru. Bayan ta yi shiru ne ya dube ta cikin natsuwa ya ce, "Ya ke abar ƙaunata, ki sani cewa hakika soyayyar mu a yanzu ba ta yi nasara ba, to amma mai rai baya fidda tsammanin rabo. A halin yanzu ni da sauran waɗannan samari uku mun shirya gagarumar tafiya don kewaye duniya saboda neman ilimin sanin addinai da yaren da ke cikin duniyar. Ina so ki yi haƙuri har izuwa ranar da za mu dawo. Ina mai tabbatar miki da cewa a wani lokaci da za mu dawo na samu duk irin matsayin da ya kamata na samu, wanda mahaifinki zai iya amincewa na aure ki." Kafin Muhsin ya gama rufe bakinsa, tuni Gimbiya ta rufe masa baki da tafin hannayenta a lokacin da sabon hawaye ya gangaro daga cikin idanuwanta ya zubo a kan kumatunta ta ce, "Ashe har ka manta da abin da na yi maka kenan a baya, cewar zan iya rabuwa da komai da kowa domin ka? Ni kam a yanzu zuciyata ta yanke hukunci cewar tare da ni za ku yi wannan gagarumar tafiya, lallai ba zan yarda mu rabu ba." Sada Muhsin ya ji wannan batu na Gimbiya, sai hankalinsa ya dugunzuma ainon, ya dube ta cikin alamun tsoro da damuwa ya ce, "Yake abar begina, ki sani cewa idan kika bi mu zuwa wannan tafiya za ki samu cikin bala'i da garari, domin dole mahaifinki ya biyo bayan mu tare da mayakansa, kuma idan ya riske mu sai ya kashe mu mu duka, tunda a matsayin ɓarayin 'yarsa muke. Bugu da ƙari ma ki sani wannan tafiya da za mu yi tafiya ce mai haɗarin gaske, tunda dole ne mu ratsa ta cikin mugayen dazuzzuka inda za mu rinƙa haɗuwa da 'yan fashi, muggan dabbobi, aljanu. Mu kanmu ba mu da tabbacin za mu iya tsira da rayuwarmu, bare ke da kika kasance mace wadda ba jaruma ba." Kwarjin haka sai hawaye ya ƙara zubowa Ramlatul Auliya ta ce, "Ya kai Muhsin, shin baka san cewa kai ne saurayina na farko ba wanda ya fara burge ni a duniya? Da yawan samari, 'ya'yan sarakai da attajirai waɗanda suka fi ka kyau da kwarjini sun zo mini, na yi watsi da su. Kai yanzu don na kamu da son ka shine zaka guje ni? To ka sani cewa idan ka nisance ni, fargaba da rashin sanin halin da kake ciki za su iya sa wa rayuwata ta salwanta. Ka sani a cikin abokan tafiyarku akwai wanda ya fi ka komai, amma zuciyata ta fi karkata zuwa gare ka. Shin son ka laifi ne a gare ni? Shi yasa kake son jefa rayuwata cikin kunci da tashin hankali?" Ko da Ramlatul Auliya ta zo nan a zancenta, sai ta fashe da matsanancin kuka. Al'amarin da ya karya zuciyar Muhsin kenan, ya ji ya ƙara kamuwa da tsananin sonta. Bai san sa'ad da ya rungume ta ba. Ya kama rarrashinta tsawon 'yan daƙiƙu suna manne, sannan ya janye jikinsa daga jikin nata suka fuskanci juna ya ce, "Ni da sauran abokan tafiyarmu mun yanke shawara gobe da safe za mu kafa tubalin wannan gagarumar tafiya da ke gabanmu.
Bayan mahaifinki ya sallame mu, yanzu gashi ban sanar da su ba. Kin san cewa abu ne mawuyaci su amince, yanzu ya kike ganin za mu ɓullo wannan matsala? Sa'ad Ramlatul Auliya ta ji wannan tambaya, sai ta yi ɗan guntun murmushi ta ce, tabbas an ce aikin mai tambaya baya ɓaci, sai dai babu sirri. Ina son ka sani, makaho baya cewa zo mu yi wasan jifa face sanin cewa ya taka hoge. Kaga wannan fitowa da na yi, na fito kenan domin na ɗebo suturuna kala bakwai. Abin da nake nufi, daga nan ma za mu ƙara gaba ni da kai, hatta dawakan da za mu hau game da guzuri isasshe na yi mana tanadin su a wani ƙauye da ke nan gabanmu. Tafiyar rabin sa'a kacal a yanzu, kuma na bar wa kuyanga Hubaila wata wasiƙa a kan gadona kafin na fito. Idan sa'a 3 ta cika ta ga ba mu dawo ba, za ta je can turakatawa ta ga wannan wasiƙar. Idan ta karanta wasiƙar, asirinmu zai rufu har zuwa wayewar gari, kuma za ta iya sanar da abokan tafiyar ku halin da muke ciki. Don haka su ma za su yi ƙoƙarin sulalewa ba tare da sun jira gari ya waye ba ma sun karɓi sallamar sarki. Kaga kenan za su riske mu a can wannan ƙauye da sassafe. Suna zuwa sai mu rankaya mu ci gaba da tafiya a gurguje kafin asirinmu ya tunu har a biyo sawunmu. Kafin nan mun yi nisan da ba za a iya riskar mu ba. Lokacin da Gimbiya Ramlatul Auliya ta zo nan a zancenta, sai hankalin Muhsin ya ƙara dugunzuma fiye da koyaushe. Ya shiru yana tunanin ɗan nazari har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can sai ya yi ajiyar zuciya ya ce, hakika duk abin da kika shirya zai iya tabbata, amma kuma ko ƙaƙa aka samu wani ɗan kuskure, shikenan shirinmu ya watse. To wai shin ma ta yaya kike ganin za mu iya sulalewa mu gudu alhalin muna tare da waɗannan dakaru waɗanda aka haɗa su tare da ke? Gimbiya ta yi murmushi ta ce, ai rabuwa da waɗannan abu ne mai sauƙi, tamkar cire silin gashi a cikin tandun mai. Yanzu abin da nake buƙata da kai shine, yanzu ina so ka tsinko min gwanda guda biyu. Ba tare da gardamar komai ba, Muhsin ya hau kan wannan bishiyar, ta karɓe gwanda guda ɗaya daga hannunsa ta ce, ina so ka yi jifa da wannan gwanda ta hannunka iyakar nisanka, ni ma zan wurga ta hannuna, kuma a lokaci guda za mu wulla ɗin. Nan take kuwa suka juya wa juna baya, kowannensu ya ɗaga gwanda da suka wurga su nesa iyakar ƙoƙarinsu. Ko da kowace gwanda ta faɗi ƙasa ta yi ƙara, sai waɗannan dakaru suka rabu gida biyu, suka ruga zuwa inda suka ji ƙarar faɗuwar gwandan nan. Cikin hanzari Ramlatul Auliya ta kama hannun Muhsin ta ja shi da gudu suka nufi wata hanya daban. Lokacin da dakarun suka isa inda gwandojin biyu suka faɗo, suka ga babu kowa kuma babu komai a wurin sai gwanda. Sai hankalinsu ya dugunzuma, nan fa suka bazama neman Gimbiya Ramlatul Auliya a cikin dajin. Sai da suka shafe sa'a guda suna dube-dube, amma shiru kamar maye ya ci shirwa. Bisa dole suka haƙura suka koma can gidan sarautar a guje domin su je su sanar da shugabansu Barhuza halin da ake ciki. Al'amarin kuyanga Hubaila kuwa, tunanin Subul Ashman ya bar ta a zaune a falo ita kaɗai, ya koma cikin ɗaki, sai kaɗaici da fargaba suka ishe ta. Burinta kawai ta ga Muhsin ya dawo nan masaukinsu, ta san cewa ita ma Gimbiya ta dawo kenan. Bisa wannan dalili ne yasa ta kama kai komo a cikin falon. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Abin kamar wasa, sai da sa'a 3 ta shuɗe amma ba ta ga dawowar Muhsin ba. A daimoce ta fito daga masaukin su Muhsin ta nufi ɓangaren turakar Gimbiya. Duk inda ta wuce sai ta ga dakaru suna kallonta cikin mamaki, saboda ba a san inda ta je ba har ta daɗe da yawa haka a cikin wannan dare. Tana isowa ƙofar turakar, dakaru masu gadin sai suka buɗe mata ƙofa, ta kunna kai har zuwa turakar Gimbiya. Tana shiga ta yi arba da wannan wasiƙa ta kan gado. Hannunta na rawa ta ɗauki wannan wasiƙa ta karanci. Aikuwa tana gama karantawa ta juya da sauri a ɗaimauce ta ruga can zuwa masaukin Nusubul Ashman. To tana tura ƙofar ta yi arba da Nusubul Ashman, Zayyanu, Hashwan zaune sun ƙura mata idanu cikin kaɗuwa da alamun tsoro. Ta yunƙura za ta miƙa wa Nusubul Ashman wasiƙar, sai ya dakatar da ita yana mata nuni da hannu ya ce, ba sai kin ba mu wasiƙar ba, mun karanta. Tunaninmu da hangenmu ya sa mun gane kun ɓaro mana babban aiki, tabbas kun jefa mu a cikin garari da tashin hankali. Yanzu ina Muhsin da Gimbiya suke? A cikin rawar murya da tsananin tsoro kamar a ce ƙyat ta fita da gudu, Hubaila ta ce, sun tafi zuwa wani ƙauye da ke gaban birnin nan.
Wanda ake kira da Tayyara, kuma sun ce lallai ku riske su a can da sassafe kafin rana ta fito. Ko da jin haka sai hankalin Nasubul Ashman da Zayyanu da Hashwan da Najib ya dugunzuma ainun. Duk suka miƙe tsaye a lokaci guda suka kama ciza yatsa cikin tsananin fishi, saboda tabbas abin da suke tsoron faruwarsa ya gama faruwa. Ita kuwa kuyanga sai ta fara kuka, jikinta ya ci gaba da maƙyarƙyata kamar wadda aka tsoma a cikin ruwan ƙanƙara saboda tsananin tsoro. Ko da ganin haka sai Nusubul Ashman ya ce ta zauna, ba tare da gardamar komai ba kuwa ta zauna. Sannan ya zo kusa da ita ya zauna, suka fuskanci juna ya ce, "Na san hankalinki a tashe ki, domin idan gari ya waye sarki bai ga gimbiya ba, ke ce ta farko wadda za a tuhuma, kuma ƙarshe takwabi ta sha jininki. Na yi miki alƙawarin hakan ba za ta faru ba a gare ki albarkacin Ubangiji na." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Nusubul Ashman ya juyo ya dubi Hashwan da Zayanu da Najib ya ce, "Ku kwantar da hankalinku. Idan muka ce za mu yi gaggawar guduwa yanzu ko da safe, asirinmu ne zai tonu, a kama mu, a tsare mu, sannan a tafi da mu neman su gimbiya, sannan a ƙarshe a kashe mu. Abin da nake so da ku shine idan gari ya waye mu shirya mu je fada kamar yadda sarki ya umarce mu domin ya sallame mu. Bayan ya sallame mu sai mu kama hanya mu tafi zuwa can ƙauyen Tayara inda za mu riski su gimbiya." Kurjin haka sai idanun Hubaila suka zazzaro, ta ce, "Ai kuwa idan har aka bari gari ya waye sosai to tamu ta ƙare, domin sarki yana zuwa har turakar gimbiya ya ga lafiyarta kafin ya je fada." Kurjin haka sai Nusubul Ashman ya yi murmushi ce, "Wannan lokacin zan roƙi Ubangiji na ya hana shi zuwa." Cikin alamun tsananin damuwa da tsoro Hubaila ta ce, "To ai ko da bai je ɗakin gimbiya ba, a ƙa'ida kullum ita gimbiya da ita ake zaman fada. Idan sarki ya ga bata zo ba zai tura a gano, idan kuma aka je ba a ganta ba asirinmu ya watse." Nusubul Ashman ya sake murmushi a karo na biyu. "Idan Allah ya kai mu goben, ke shirya ki je fadar lokacin da za mu je, kuma ki gaya wa sarki cewar gimbiya ta ce ba za ta samu damar fitowa ba. Da zarar kin fito daga fadar ki je masaukinmu ki jira mu, tare da ke za mu tafi can ƙauyen Tayyarar. Da izinin Ubangiji na har mu isa can ɗin asirinmu ba zai tunu ba. Da wannan furuci nake yi miki salama, sai da safe. Yanzu sai ki tashi ki tafi can turakar ta gimbiya." Ta miƙe tsaye ta fice daga cikin falon tana waigen su kamar ba za ta iya tafiya ba. Kallo ɗaya mutum zai yi wa Hubaila ya gane cewa a cikin matuƙar galabaice take, kuma duk bayanin da Nusubul Ashman ya yi mata ba ta gamsu da shi ba. Bayan Hubaila ta tafi sai Zayyanu ya yi tsaki ya naushi bango cikin tsananin fushi ya daka wa Nusubul Ashman tsawa ya ce, "Ya kai mu abocin hikima, wannan karon ban yi imani da hikimarka ba, kuma ban yarda cewar Ubangijinka zai tsirar da mu daga cikin wannan masifa ba. Akan wane dalili ne za mu yarda laifin mutum ɗaya daga cikinmu zai shafe mu? Ai kawai idan gari ya waye mu je fada mu gaya wa sarki Bahar Zaman gaskiyar al'amari. Ina nufin mu gaya masa ɗan uwanmu Muhsin ya sace masa ‘yarsa sun gudu, kuma ga inda za a riske su. Kai a daren nan ma ya kamata mu bayyana wannan abu, mu fitar da kanmu daga zargi." Zayanu na gama faɗin haka sai ya miƙe tsaye ya nufi bakin ƙofa da nufin ya fita, kawai sai Nusubul Ashman ya sha gabansa. "Ai kuwa in dai ina numfashi ba zan barka ka je ka tona mana asiri ba." Da jin haka sai Zayanu ya dunkula hannunsa na dama ya kai wa Nusubul Ashman wawan naushi a fuska. Cikin tsananin zafin nama Nusubul Ashman ya goce, hannun Zayanu ya doki iska. Kafin ya sake kai masa wani naushi, tuni shi ma ya doki ƙirjinsa da tafin hannunsa. Sai ga Zayanu ya yi sama tamkar wanda aka janye da majajjawa, har sai da bayansa ya gwaru da katangar falon ya faɗo ƙasa. Zayanu ya sake miƙewa zumbur a fusace, yana mai zara takobi zai afkawa Nusubul Ashman. Sai Hashwan ya yi sauri ya shiga tsakiyarsu ya riƙe hannun Zayyanu mai takobi ya dube shi cikin takaici ya ce, "Haba ya kai Zayyanu, shin ka manta da alƙawarin da muka ɗaukar wa junanmu ne cewar babu cuta kuma babu cutarwa? Shin a haka kenan za mu yi wannan gagarumar tafiya da ke gabanmu tun a yanzu muna ƙoƙarin hallaka juna?" To masu sauraro, shin mai zai faru tsakanin Nusubul Ashman da Zayyanu? Shin jarumi Zayyanu zai sami damar zuwa fada har ya tona asirin da suke shirin ɓoyewa? Me zai faru idan sarki Baharu Zaman ya samu labarin ɗauke ‘yarsa da jarumi Muhsin ya yi? Wani irin mataki sarki Baharu Zaman zai ɗauka?
Akan sarkin yaƙi Barhuza in ya san cewa da sa hannunsa aka sace Gimbiya Ramlatul Auliya? Ina labarin jarumi Muhsin da Gimbiya Ramlatul Auliya? Daga ƙarshe, shin jarumi Najib zai samu damar karanta muku littafi na biyu? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce, ku biyo mu a littafi na biyu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni da na karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na biyu nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun sauke sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan, za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.